Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraron mu, Assalamu alaikum. Muna nan a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Karamci, littafin marubuciya Sa'adatu Waziri Gombe. Wanda Tijjani Isa da ke kasuwar Fanteka ta hannun Nafi Umati Bookshop da ke kasuwar Kawo suka aiko mana da littafin. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro ba su manta ba, cikin shirin da ya gabata, mun kwana ne a inda cikin shakka take ce masa, "Rowa kuma wace irin rowa ne maka? Tun zuwa na har kawo yanzu babu wani ɗan abin jika makogoro da kika kawo min, kin bar ni sai surutu nake ta zubawa. Gashi har makogoro na ya fara yi min zafi, yawuna ya fara kafewa." Ta ce masa, "Ina ganin ba ni ya kamata na baka ba, sai ka je gurin sauran 'yan matanka su baka, tun da yau na yi maka rowa." Murmushi yayi ya ce mata, "Nadiya kenan, wai ke ma haƙƙin iya magana. To tun da kin hana ni, bari na ɗauko da kaina, tun da na san ma'ajiyar ba baƙona ba ne. Lokaci na gaba na je wajen su, tun da hakan kika fi so." A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. Na fi so ko ka fi so, cewar Nafisa. To banda abinki, muna zaman lafiya zaki sako mana magana daban. Tana shirin bashi amsa kenan ta ji ɗuriyar motan Daɗi. Babu shiri ta miƙe za ta yi sama a guje. Mus'ab ya kwashe da dariya. Amma kuwa an yi so kuwa, me na gudu kamar wacce ba ta da gaskiya? Ki bari ya zo ya gan mu, ya san lalle fa muna buƙatar su kawar da mu da wuri, tunda mun yi zurfi cikin ƙaunar da muke yi wa junanmu. Oke, to ka bari sai lokacin da Abba ya bani fom na ciki na rashin kunya, sannan zan tsaya. Bari ka ga tafiya ta, kada ma ka ce masa guri na ka zo. Da gudu ta bar falon. Shi ma kuma ya shiga yi mata dariya yana cewa, daɗinta dai duk nisan jifa ƙasa zai dawo. Daga nan shi ma ya silale ba tare da Abban ya gan shi ba. Ita kaɗai ce a ɗakin, ba ka jin motsin komai sai ƙaran AC yana fita. Kwance take kamar mai bacci, amma ba shi ɗin take yi ba. Tuni zuciyarta ta yi nisa cikin tunani, ta saƙa wannan ta kwance wancan. Kamar cikin mafarki ta dinga jiyo muryar Momina kiran sunanta. Bata buɗe idanuwanta ba don tunaninta mafarki ne. Sai da ta ji an buge ta a hannu sannan ta firgige ta buɗe idanuwanta. Cikin kulawa ta ce mata, "Wai shin Nadiya, me yake faruwa ne da ke? A 'yan kwanakin nan na fuskanci kamar akwai abin da yake damunki. Na bar ki ne ko idan damuwar ta yi miki yawa kya sanar da ni. Sai na ga abin naki sai ƙara yawa yake yi. Wai, me yake damun ki kike ɓoye min ne?" Nan da nan ta ƙirƙiro murmushi ta ce da Momin, "Babu abin da yake damuna, haka kawai na ji jikina babu daɗi. Shi yasa na dawo ɗaki domin in ɗan rintsa, shine ke kuma za ki ga kamar ina da wata damuwa. Ke Nadiya, ni fa ba ƙaramar yarinya ba ce da zan kasa fahimtar abin da yake faruwa da ke. Dole kina da wani abu da yake damunki, ke kuma kina ƙoƙarin ɓoye min. Tunda ba kya son in sani, to wallahi kin yi kuskure. Kaf duniyan nan ba ki da wacce tafi ni. Ni ce mutum na farko da ya kamata ki fara sanarwa da dukkanin matsalolinki idan har kina neman mafita. To amma matsawar kika yarda kika bar abin a zuciyarki, to ke za ki wahala a banza a wofi. Kuma idan ta kai ta kawo, dole ki sanar da ni ko mahaifinki ko kuma 'yar uwanki. Momi, ba na son ki sa wata damuwa a cikin ranki, tunda na faɗa miki babu matsala. Ai babun ne, idan da akwai ke ma kin san ke ce mutum na farko da zan fara sanarwa." Murmushi momin nata ta yi ta ce, "Ban yarda ba, ni dai na san dole da matsala, dan ba haka kike ba a dacen. Bayan haka ma, dama ina son yin magana da ke. Shin wai me yake faruwa ne? Na ga an ɗauki kwanaki masu tsawo ban ga sahun Mus'ab a gidan nan ba, ko kuma hakan yana ɗaya daga cikin abin da yake sa ki damuwa ne?" Dab! Ta ji zuciyanta ya harba, nan da nan ta shiga danne abin da zai sa momin nata ta gane abin da yake cikin zuciyar nata. Don kuwa hakikanin gaskiya Mus'ab shine matsalarta, sai dai kuma dole ta nuna ba hakan ba ne don ta san halin momin tata. Cikin in'ina ta ce, "Momi, Mus'ab bai cikin matsalata, idan ma har da hali ni ba na son wata mu'amala tsakaninmu ta ƙara shiga bayan matsayinsa na ɗan uwana." Cikin tsawa ta mata magana tana cewa, "Me kike nufi ne da wannan furucin mai kama da hauka? Me ya kawo hakan?
da za ki faɗa min wannan maganar marar daɗin ji? Momi, ni kawai yanke hukunci na yi, na ga sam ni bai dace da ni ba ne, shi ne na bashi haƙuri na ce gaskiya ya haƙura da ni, ba zan iya aurensa ba, kuma na ce masa idan an tambaye shi ya ce shi ne ya fasa ba ni ba. Ba ta yi aune ba ne ta ji saukar duka tana cewa, amma kuwa ban yi tunanin ke marar hankali ba ce sai yau ɗin nan. Banda abinki mutane nawa ne suke son Jabir ko Mus'ab cikin dangin nan? Don tsabar natsuwarsu da nagartarsu, shi ne ke kin samu za ki wulaƙanta shi? Ɗan ɗan uwana ciki ɗaya za ki yi wa haka? To bari ki ji in faɗa miki, baki isa ba, tunda har zuciyata tana son wannan haɗin, to ke baki isa ki bijire mun ba. Ki saurari wannan zaman mitin ɗin familin da za mu yi, dole ne na sanar da 'yan uwana halin da ake ciki, ba sai ta ga baya bayan abin ya ɓaci a zo ana ganin kamar matsalar daga wajena ba ne, ko kuma a ce ba mu tsawatar miki ba, banza kawai marar wayo, sha sha sha. Ni dama na san za a rina, mu zuba ni da ke. Tana gama faɗar haka ta sa kai ta ficewarta. Bayan fitarta take hawaye ya shiga zuba a idanuwan Nadiya. Ta shiga furta maganarta a fili tana cewa, Momi, da kin san irin ƙaunar da nake yi wa Mus'ab, da baki faɗa min haka ba. Har ga Allah yayi Mus'ab ke da laifi a gurina. Tunda ni ce na nuna ina son shi, bai ɓoye mun ba, ya ce yana da wacce yake so, sai dai ban san Nafisa yake so ba, da ban yarda na bari zuciyata ta kamu da sansa ba. Na sani duk yadda yayi Mus'ab yayi don kar ya bari na kamu da san shi yayi, ni ce dai na nace masa. Tsabar tausayina da ganin irin maganganun da nake faɗa masa game da ƙaunarsa ya sa zuciyarsa ta karaya har ya fara kula ni, wanda ni na sani ba suna ba ne, tausayi ne kawai, ku kuma ganin hakan kuke yi, ƙauna ce yake min. Daga baya har ya fara nuna min so na gaskiya, lokaci ɗaya kuma ya dawo min da uzurinsa na kan wacce yake so ɗin. Ban yi fushi ba, don na san da haka, sai dai duk da haka bai faɗa min wace ce ba, ni kuma ban tambaye shi ba. Lokacin da na fahimci Nafisa ce wadda yake so, na yi kuka kamar raina zai fita. Hakan ya sa ni dole na bawa zuciyata haƙuri domin na fi son farin cikin Nafisa a kan nawa saboda ƙaunar da ke tsakaninmu. Dole na sadaukar da farin ciki na a gare ta domin ƙaunar da muke yi wa junanmu. Mus'ab, na haƙura da so da ƙaunarka saboda ba zan taɓa yarda na so abin da Nafisa take so ba, wanda ni ma na san idan da ita ce hakan ta faru da ita bar min kai za ta yi. Saboda haka dole na fitar da kai a raina, kuma na yi wa kaina alƙawarin ba zan taɓa bari ta san wani abin da ya taɓa haɗa mu ba. Matsala ta ɗaya ce Momi, na san idan ta dage a kan abu sai ta ga ta cimma burinta a kai, ni kuwa duk yadda ta yi da ni ba zan taɓa furta mata ina son Mus'ab ba, ko zan rasa raina ne sai dai in rasa, amma wallahi Momi sai dai ta haƙura tun da ni na jawo wa kaina. Nan dai ta shiga kukanta mai isanta har ta gaji. Zaune yake shi kaɗai a falo yana amsa wayar ɗan uwan nasa cikin ɓacin rai yana ce da shi, wai kai Bature me yake damunka ne? Tsawon lokuta ka ɗiba baka zo ka duba mu ba. Kashi kusan sau nawa muka zauna family meeting amma babu ƙeyarka. Sai kullum ka kawo mana uzurinka marasa tushe. To ni dai na gama magana da kai daga yau, ba na sake yi maka magana. Ka je ka yi dukkanin abin da zuciyarka ta shirya maka, kuma na gaji da yawan maganar da Hajiya Baba take yi min a kanka. Cikin ladabi ya amsa masa da cewa, Yaya Usman, har kullum dai afuwa da haƙurin nan za a yi min. Insha Allahu ku saka ido kafin ƙarshen shekarar nan zan zo da yardan Allah. Taron wannan watan insha Allahu da ni za a yi. Kuma ko ɗazun ma mun yi waya da mama na ba ta haƙuri kuma ta haƙura. Shi ne ta ce min in kira ku na ba ku haƙuri. Na fara da Yaya Usman shi ne yanzu na kira ka. Kaga ni fa na gaji da tsarin nan naka. Ka guje mu, ka manta ma kana da wasu dangi sai abin da kaga dama kake yi. Ni sam ban san wace matsala ce ke damun ka ba tsawon shekaru. Ka san kana nisantar mu kamar mun yi maka wani laifi ne. Tuntuni ne ta fama da kai idan kana da abin da yake damun ka ne ka sanar da ni, amma ka dage akan cewa babu komai. Na haƙura, na san da muna zaune guri ɗaya da na san damuwar da nake gani tare da kai ta kau, amma sai na ga kai ka fi son ka ƙara nisantar mu. Yaya, kada ka kawo komai a cikin ranka, ba na tare da kowace iriyar damuwa, kuma nisantan ku da nake yi ba da wata manufa nake yin ta ba.
Haka kawai nake son in ga na yi nisa da gida don ku fi so na sosai. Dariya Alhaji Usman yayi yana cewa, to shi kenan, bari na barka haka. Muna nan muna zuba idanuwa, idan har ba mu ganka ba, to ka sake dangi ba mu ba. Ka ji ne na faɗa maka. Shi ma cikin murmushi ya ce, an yi an gama babban yaya, Allah ya ƙara girma da nisan kwana. Ya amsa da cewa amin. Kafin su yi sallama sai da kowa ya tambayi lafiyar iyalinsa, daga baya suka yi sallama. Soyayya gaman jini kamar da wasa, yanzu Nafisa ta gama sabawa da kulawar da Mus'ab yake nuna mata a gaban kowa, don yanzu har ta kai tana ɗaga wayarsa a gaban mama ko kuma tana yi wa maman hirarsa. Sau da yawa kuwa idan sun ɗan samu matsala, babu wanda take tunkarar neman shawara sai Nadiya. Ita kuma tsakani da Allah za ta tsaya ta ba ta shawara ta gaskiya. Yanzu takan sake sosai, duk yawan takurawar da yayi Jabir yake mata takau, tunda yanzu baya gida yana can Kaduna inda yake aiki a ma'aikatar matatan mai, sai duk Juma'a yake zuwa Kano don yin hutun ƙarshen mako. Shirin nasu bai kai kamar da ba. Don yanzu tana sakewa sosai gurin ba wa masoyin nata kulawa kamar yadda shi ma yake bata, saɓanin ita da yaya Jabir yana nan sam ransa a ɓace, baya son faranta wa ran junansu, don daga ya gansu tare ya fara hararta kenan, ko ya shiga muzurai yana wani shan ƙamshi yana cewa, tun baki gama karatunki ba har kin san yadda zaki yi ki kula samari ko don kin raina mutane, ko da yake tun da kika zaɓi kula samari ai shi kenan. Ni babu ruwana da ke, amma ba wanda ya baki goyon baya sai su Abba, tunda suna ganin ki ba su hana ki ba. Wanda ni ina ganin da hakan ba dabara ba ce, tunda na san ba za su aurar da ke ba sai kin gama karatunki, amma tunda haka kika zaɓa ki je, babu ruwana da ke. Rashin jituwa kuwa yanzu muka fara. To ire-iren waɗannan maganganun ta saba jin su a gurin yayi Jabir ɗin, amma tunda ya tattara ya koma Kaduna ta samu sauƙi, sai dai ko kaɗan ba ta jin daɗi, rashin ganinsa yana ɓata mata rai, ko da yake akwai rashin jituwa a tsakaninsu. To amma ita burinta ta dinga ganin shi duk rana, ko da zai kwana yana mata faɗa ne. Ta yarda da hakan da a ce ya yi mata nisa sai sati-sati za ta gan shi. Sallama ta yi ta shiga ɗakin mama, bata amsa mata ba sai dai ta yi mata alama da hannu kasancewar maganar da take yi a waya. Ganin hakan ya sa ta shiga tattara wa maman kayan da ta gani tana mayarwa cikin wardrobe. Cikin faɗa-faɗa ta ji maman tana mayarwa wadda suke maganan da ita. Sunan da ta ji tana ambata ya sa ta ɗan juyo ta mai da kallonta ga maman. Tunaninta da ita take magana, ganin ta ci gaba da maganarta tana cewa, ni na rasa me yake damunka da harkansu, kuma bari na faɗa maka tun wuri kar ka kuskura ka yi wasa da aikinka. Dubunka suna nan suna neman irin kujerarka, kai ka samu maimakon ka riƙe da mutunci, shine kake son ka watsar da ita ko? Ni dai na faɗa maka tun kafin maganar ma ta kai kunnen Alhaji. Ka ji dai na faɗa. To na ji, Allah ya taimaka. Daga nan ta ajiye wayar tana cewa, Allah ya shiryi wannan yaron. Nafisa ta ce mata, mama, me yake faruwa ne? Na ji kina ta faman faɗa. Ba dole ne faɗa ba Nafisa, ni da yayanku ne Jabir, wai shi fa zai ajiye aikin shi sam baya jin daɗin aikin nan, kuma bayan haka ma garin baya masa daɗi. Wai shi ne ya bugo min waya ya nemi shawarata, shi fa zai ijiye aikin ya zo ya nemi wani. Shi ne na ja masa kunne akan kada ya kuskura ya fara hakan. Matsawar abbanku ya ji haka, to zai ɓata masa fiye da tunaninsa. Nafisa ta ce gaskiya kan mama, a nuna masa rashin goyon baya. Shi da zai gode wa Allah ya samu aiki mai kyau, kuma kowa wanda ya irin wannan karatun burin shi kenan ya aiki a gurin, sai shi da ya samu shi ne zai yi wasa da shi? Ai sai a ce ya yi wa Allah butulci. Baya ganin yayi Mus'ab fata yake shi ma ya samu kamar nashi bai samu ba. Mama ta harare ta tana cewa wa ya faɗa miki shi ɗin rasawa ya yi? Babu yadda abbanku bai yi da shi ba, ya je ya sama masa aiki mai kyau a Abuja. Ya ce shi dai ya fi sha'awar aiki a kamfanin abban naku na fata, yana sha'awar hakan kamar yadda abban nashi ma ya ajiye aikinsa ya dawo ya rungumi sana'ar mahaifinsa bayan yana karatunsa kuma, to shi ma shi ne ya ga hakan ya fi dacewa ya yi. Bayan haka kuma burinsa ya ga yana taimaka masa a koda yaushe tunda ya san zai buƙaci hakan, kuma bai kamata a ce suna su biyu a ce babu wanda zai gaji sana'ar da ta zamto gadonsu ba. Ba ƙaramin daɗi abbanku ya ji ba Da ya gano ma'anar maganarsa, nan ya shiga sanya masa albarka, don yanzu haka ya ce min ba ƙaramin ci gaba yake ƙara samu ba a kamfanin. Tunda aka bashi matsayin darakta, kullum ƙara samun ci gaba ake yi saɓanin da can. Nafisa ta ce, amma kuwa yayi Mus'ab ya yi matuƙar burge ni, don ko da wasa bai taɓa faɗa min ba. Da ni ai a tunanina shi bai samu aikin ba ne, shi yasa ya kama aikin tare da Abba, tunda na ga abin da ya karanta sam ba shi da alaƙa da kasuwanci, shi yasa ne tunanin hakan. To kar ki ƙara, kin dai ji dalilinsa kenan, cewar mama. Sannan ta ci gaba da cewa, shi kuma wancan idan har ya zama mai jin magana ta, to sai ya yi ƙoƙari ya yi yadda abban naku ba zai ji ba, bare har ya ɓata masa. Haba mama, na san shi ɗin ma ba zai so mu yin hakan ba. To shi bai faɗa miki dalilin barinsa aikin ba, ko ya hango wani wanda ya fi wannan ɗin ne? Mama ta yi tsaki tana cewa, wai saboda ni da ke, wai ba zai jure rashin ganin mu ba na tsawon kwanaki, wanda ya yi a dacen ya ishe shi, kin ji wata fitinar. Ya manta daɗe wanda ya yi a can ƙasan Turai bai gan mu ba, sai yanzu da kwana 5 ne kawai zai yi bai gan mu ba, amma shi ne zai ce haka. Ni dai na san aikin ne dai kawai baya so, ko kuma yana da wata manufa tasa ta daban shi yasa zai ce hakan. Nafisa ta ce wa mama, ni da ke fa ya ce, kai sai dai ke ɗin mama, amma ban da ni. Cikin rashin fahimta ta ce, me kike nufi da hakan? To mama, dole na ce haka mana, ni da ba ma zama inuwa ɗaya da shi tun san da ya dawo daga karatunsa muka shiga rashin jituwa. Ya zama na duk abin da ne masa shi ban mushi ba, sai dai ya kushe ni ko ya hantare ni. Hakan ya haifar min da tsoronsa. Na zama kamar mujiya idan dai har yana gida. Gashi yadda na fuskanta idan muna tare da yayi Mus'ab baya so. Sau da yawa sai ya kira ni marar hankali, ina karatu ina kula samari, ni kuma na gaban da yayi Mus'ab ban ga samarin da nake kulawa ba. Haka ya bi ya takura min, ya shiga daina bani kulawar da yake bani a dacen. Ya zama na ko da yaushe muka haɗu ransa a ɓace. Sau tari idan na yi masa magana cikin tsawa yake amsa min, ko ya ce na tafi na bashi guri da makamantansu. Tun daga nan ya daina kula ni, sai yanzu ne zai ce saboda ni da ke yake son dawowa gida ya bar aikinsa? Ni dai abin da na sani a raina ya fi son ya dawo yana takura min da ni da yayi Mus'ab, don yadda zuciyata take saƙa min kamar yayi Jabir bai san dangantakar mu da yayi Mus'ab ba ne, kamar ba 'ya'yan 'yan uwan juna muke ba, ni na rasa dalili. Ni dai mama duk yadda za a yi kar ki bari ya bar aikinsa, don wallahi idan ya bari ya dawo gida zai ci gaba da takura min ne. Idan da hali ma mama a ce yana zuwa duk ƙarshen wata saɓanin yana zuwa duk ƙarshen mako. Na san ba don ya bani kulawa ba ne, sai don ya takura min kawai. Kuma bai san wani abun haushi ba ma. Haka kawai sai ya hau fushi da ni, ni da kaina zan je na bashi haƙuri duk da ban san abin da ne masa ba, amma sai ya ƙi kula ni. Kai idan ta kai ma tsaki zai yi ya bar wurin, hakan da yake min ya fi ƙona min rai. Saboda haka ya sa ni ma na fita harkarsa, tunda ba wani abu zai bani ba, sai dai abin da ni ban daina bashi ba shine girmansa, ko ya ce min abu kaza na ƙi masa. Mama ta ce mata duk abin da ke faruwa na sani, na dai bar ku ne kawai na saka muku idanu, saboda halin yayanki da na sani, shi wani irin mutum ne mai bauɗaɗɗen hali, yana da wani irin ra'ayinsa wanda shi kaɗai yake da shi. Da kin san halin yayanki tun yana ƙarami da abin da yake miki, da ba za ki taɓa ɓata ranki ba, amma shi Mus'ab ya san shi kamar yunwan cikinsa, wataƙila shi yasa baya nuna damuwarsa akan duk abin da zai yi masa, ke ce dai baki san komai ba. Shi ne za ki sa abin a cikin ranki ya zo yana damunki. Kamar yadda ya faɗa, saboda ni da ke yake son barin aikin sai ya dawo Kano ya samu wani. Don kawai kar ya nisanta kansa da mu, wannan haka yake, na jima da sanin kaf duniyan nan babu abin da Jabir yake so kamar mamansa da ƙanwarsa Nafisa, na ukunsu kuwa shine abbanku da Mus'ab. Sanin matsayin ƙaunar da Jabir yake yi mana sai Allah. Don haka duk abin da kika ga Jabir yana yi miki ko yana nuna wa Mus'ab, kar ki yadda zuciyarki ta raya maki cewa tsana ce. A'a, wani hali ne nashi na daban wanda babu wanda zai sauya masa sai wanda ya yi shi. Don haka ba na son kina sawa a ranki ɗan uwanki baya son alaƙar ku da Mus'ab. Da kin san irin diraman da suka yi a kanki tun kina yarinya, da kin sha mamaki.
Saboda haka ke ma ki ci gaba da nuna wa ɗan uwanki ƙauna da kulawa kamar yadda yake baki. Kuma ya faɗa min wai sam ba kya kiransa a waya ku gaisa, ko da sau ɗaya ne a rana. Mama, faɗa miki kawai haka yayi, ina kiransa sai dai ba kullum ba, amma tunda ya ce haka to zan dinga ƙoƙarin kiransa duk da tsoronsa da nake yawan ji. Kin san halin shi, idan ya murtuke fuskan nan baya mun dariya. Don Allah mama, idan har da gaske yana ƙauna ta to ki ce masa ya dinga yi min wasa da dariya. Muna shiri kamar da can, kuma ya rinƙa sakar min fuska kamar yadda yake sakar wa Nadiya. Ki ji min wawuyar yarinya. Ban gane idan da gaske yana ƙaunar ki ba. Ku fito ciki ɗaya ki yi min wannan maganan banda shirmanki. Na sani shi ɗin ba wai har zuciyarsa yake miki wannan ƙin kulawar ba. Na san son girmansa ne ya yi masa yawa shi yasa. Amma duk da haka zan yi masa faɗa ya daina, tunda ke hakan baya miki daɗi, tunda har zuciyarki tana zargi. Mama, da na ji daɗi kuwa idan har ya sauya muka dawo kamar dacen ni da shi, kin ga zan samu abokin shawara na kusa. Kafin kowa ya ji matsalata shi zai fara sani, sai dai wacce bai dace ya sani ba, sannan zan tunkari Nadiya ko ke. Nafisa ta faɗa tana murmushi. Mama ta ce mata kar ki damu, komai zai zama yadda kike so. Ni dai fata na da ke ko da yaushe ki zama yarinya ta gari mai ladabi da biyayya. Insha Allahu mama, za ki same ni kamar yadda kika san ni. Nan dai suka juya hirar duniya. Misalin ƙarfe 4:30 na yammacin ranar Asabar, yanayin tamkar yanayin lokacin damina. Garin ya yi lub-lub, iska sai kaɗawa take yi mai daɗi. Sanye ya fito cikin ƙananan kaya jeans kore da jan riga t-shirt, shigar ta yi masa matuƙar kyau. Kallo ɗaya 'yan mata za su yi masa su faɗa tarkon ƙaunarsa. Haƙiƙa shi kansa ya san ya yi kyau kuma yana alfahari da irin surar da Allah ya yi masa. Mus'ab kenan, matashi mai tashin kuɗi da samartaka. A hanzarce ya ƙaraso gurin mutumin nasa da ke sauraron sa a cikin mota don fita ziyarar dangi kamar yadda suka saba duk sati. Wannan al'adarsu ce, duk ƙarshen mako sukan ware wurin da za su a cikin dangi. Yau dai ziyarar tasu ta faɗo za su je gidan tsohuwa mai ran ƙarfe, kamar yadda suke kiran kakarsu Hajiya Aisha. Ya buɗe motar ya shiga, kasancewar Jabir ne ke jan motar. Bayan shigarsa suka soma tafiya yana cewa, ya haƙuri fa babban yaya, na ɓata maka lokaci kana jira na ko? Murmushi Jabir yayi yana cewa, ya zan yi da kai tunda na san halinka gurin nauyi kamar wata mace, amma fa ka yi min kyau. Na san sai ka kasa ni gurin tsohuwar nan idan ban yi da gaske ba. Kar ka fasa min kai mutumina, na san duk haɗuwa ta ban kai ka ba fa. In dai ta ɓangaren kwalliya ne da kuma ya ƙarasa da dariya. Murmushi Jabir ya kuma yi yana cewa, matsalar ka ce wannan mutumina, ni dai ka yarda da abin da na faɗa maka. Ok, na yarda da kai ɗan uwana. Ɗazun muna magana ba mu ƙarasa ba, cewar Mus'ab. Jabir ya ce masa, wayyo Allah Mus'ab, da ka bar maganin nan haka, mu kama wata chapter. To jama'a masu sauraron mu, bari mu tsaya a nan, ku biyo mu a shiri na gaba don jin yadda za ta kwashe. A madadin marubuciyar wannan littafi, Sa'adatu Waziri Gombe. Maryam Husaini Baba ita ce mai kula da shirin. Salamatu Bello Abdullahi ke muku fatan alkhairi.